Shikenan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 4 ga watan 3 miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratun Nur, a daidai faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu. Kafin mu shiga karatu, a jiya na manta in gabatar da maraba da babban baƙonmu, wanda ba baƙo ba, da ya halarci wannan majalisi, shine shugaban ƙungiyar Izala ta nan jihar Bauchi, Professor Zubairu Madaki, wanda ya kawo mana ziyara a jiya, ya kuma zauna har muka tashi muna tare da shi a nan. Muna masa addu'ar Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa masa ladan wannan zumunci a cikin mizaninsa, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa jagoranci, ya dafa masa a cikin ayyukan da yake gabatarwa wanda ya shafi shugabanci da kuma abin da ya shafi ilmantarwa da karantarwa wanda ake yi ba ƙaƙƙautawa. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma a yanzu nan har ila yau mun samu a halartar Barista Muhammad Abdullahi Abubakar San, tsohon gwamnanmu na nan jihar Bauchi, wanda shi ma a wannan lokaci muna tare da shi, ya kawo mana ziyara domin ya halarci wannan tafsiri namu na wannan shekara. Muna masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa masa mizani abubuwan da ya yi na alkhairi a wannan jiha a lokacin da yake gwamna. Allah subhanahu wataala ya saka masa, Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa a mizaninsa abubuwan da ya sa gaba, Ubangiji kuma ya dafa masa. Allah subhanahu wataala ya wuce masa gaba a cikin lamuransa, yadda ya zo nan lafiya kuma Allah ya mai da shi gida lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce: innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu, lalle waɗanda suke san mummunan abu ya yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani, lahum azabun alimun, suna da azaba, sakamakon azaba mai raɗaɗi, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine yake sane, ku ba ku sani ba. Wannan aya a jiya mun yi bayanin ta da abin da ta kunsa na gargaɗi, gargaɗi mai tsanani akan waɗanda za su riƙa yaɗa mummunan abu a cikin al'umma.
Wanda za su riƙa yaɗa labaran ƙarya ko kuma na gaskiya amma ba masu kyau ba, labarai waɗanda suke ƙunshe da laifuffuka na wasu da suka yi, ko kuma suke ƙunshe da abubuwa na batsa da rashin kunya a cikin al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya musu alkawarin wannan narko saboda abin da suke yi na ƙoƙarin lalata al'umma, na ƙoƙarin su zanto al'umma ta daina ɗaukar laifuffuka a bakin komai, su riƙa ganin cewa tunda abin ne ya zama ruwan dare to shikenan su ma ba za su yi, ko kuma a'a ta wannan hanyar wasu ma su riƙa kwaikwayar ko koyan yadda ake yin wasu laifukan. Sannan da abin da wannan yake haifarwa na bibiyar laifukan wasu don a yada, ya zanto kowa an buɗe masa ido, so yake gano laifin ɗan uwansa ya zo yana yaɗawa. Da wannan ba ƙaramin tasgaro yake kawo al'umma ba da ci baya. Kuma duk wanda ya zanto wannan ce sana'arsa, babu abin da ya sa a gaba sai neman laifukan mutane domin ya yada, domin ya tallata, domin ya yi terere da jama'a, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai masa irin wannan sakamakon, zai masa irin wannan sakamakon. Shi ma Allah subhanahu wata'ala sai ya kunyata shi, kunyata shi tun a nan duniya, ya kunyata shi tun daga cikin gidansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata, kamar yadda ya zo cikin hadisin da Imam Tirmidhi da Ibn Hibban suka ruwaito, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah ya ce, Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya hau kan minbari, ya daga murya sosai yake cewa: ya ma'ashara man aslama bi lisanihi wa lam yufdi al-iman ila qalbihi. Ya ku dandazon waɗanda suka musulunta da harshe da harasansu, amma imani bai je zukatansu ba. Wannan su ne munafukai, waɗanda a baki ne kawai suke cewa su muminai ne, amma imanin bai je zuciya ba. Allah ce la tu, Annabi ya ce: la tu'zul muslimina wa la tu'ayyiruhum wa la tattabi'u awratihim. Kada ku riƙa cutar da musulmi, kada ku riƙa kunyatar da su, kada ku riƙa bibiyar al'aurarsu. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslim tatabba'a Allahu auratahu. Nabi ya ce duk wanda ya bibiyi al'aurar ɗan uwansa musulmi, to shi ma sai Allah ya bibiyi al'aurarsa. Wa man tatabba'a Allahu auratahu yafdahuhu yafdahu walau fi jawfi baitihi. Wanda kuwa duk Allah ya bibiyi al'aurarsa, to sai ya kunyatar da shi har a cikin gidansa. Saboda haka duk wanda ya ce zai ɗauki sana'ar yaɗa laifuffukan mutane da terere da su da faɗar aibinsu da cin mutuncinsu don kawai ya zubar musu da mutunci, to ya sani cewa sakamakon zai dawo kansa, ƙaiƙayi zai koma kan mashekiya. Shi ma wata rana haka Allah subhanahu wata'ala zai tona asirinsa a bainar jama'a. Mu sani cewa yaɗa aikin alfasha, mummunan aiki, yaɗa shi a cikin al'umma, wanda yake yin wannan ya fi ma wanda yake aikata mummunan aikin. Wanda zai yaɗa mummunan aikin ko da ba shi ne ya yi ba, to sai ya fi wanda ya yi aikin laifi. Saboda duk mutumin da yake aikata mummunan aiki a asirce, a ɓoye, ba a bayyana ba, wannan wani ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya rufa masa asiri. Idan ya tuba, Allah zai karɓi tubansa, sannan abin da ya yi iya shi kaɗai zai tsaya a kansa, ba zai shafi al'umma ba. Laifin da yake a ɓoye ba zai shafi sauran al'umma ba. Saɓanin wanda zai ɗauko wani mummunan abu ya riƙa yaɗa shi a bainar jama'a, to a nan zai cutar da duk waɗanda wannan abin ya je kunnensu, kuma tasirin da wannan abin zai bari a cikin al'umma mummuna ne. Saboda haka laifinsa sai ya fi laifin wanda yake aikata laifin. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan gargaɗin, gargaɗi wanda yake mai tsanani. Yashi'una alfahishata fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Innal ladina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah.
Lace suna da azaba mai raɗaɗi, sakamakon azaba mai raɗaɗi. Yaɗa alfasha, ko da gaskiya ne abin ya faru, haramun ne mutum ya yaɗa ta, ko da gaskiya ne. Shari'a ba ta hana yaɗa mummunan abu saboda yana ƙarya ba, ba don wannan aka hana yaɗa shi ba. An hana yaɗa shi ne saboda abubuwan da yake haifarwa, wanda je muka yi magana a kansu. Abubuwan da yake haifarwa na kawo rarrabuwa a cikin al'umma, na kawo rigingimu a cikin al'umma, na sanya al'umma ta saba da jin laifuffuka da kuma koyar da laifuffukan ga wasu wanda ba su san da su ba, da tuna ma waɗanda wataƙila ma sun manta da irin wannan laifin. Saboda haka aka hana wannan, ba wai dan labarin ƙarya ba ne ko ba gaskiya ba ne, a'a, ko da gaskiya ne haramun ne a yi wannan. Ibnu Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya fitar da asar daga Ata Ibnu Abi Rabah, wannan babban malami na tabi'ai, ɗaya daga cikin manyan almajiran Abdullahi ɗan Abbas, manyan malamai na makarantar Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa: "Man asha alfahishata fa alaihi an-nakal wa in kana sadiqan. Man asha alfahishata fa alaihi an-nakal wa in kana sadiqan." Wanda duk zai riƙa yaɗa mummunan labari, mummunan aiki, mummunan ta'ada, mummunar ɗabi'a, to yana da azaba mai tsanani, ko da kuwa gaskiya yake. Ya ɗauko abubuwan da suka faru marasa kyau yana yaɗawa, to ko da gaskiya ce abin ya faru, to yana da azaba wacce ke mai raɗaɗi. Saboda haka ba an hana ba ne saboda ƙarya ce, a'a, saboda mummunan tasirin da suke bari a cikin al'umma, saboda lalata al'umma da suke yi. Idan muka kula cewa isha'atul fahisha, Allah subhanahu wata'ala bai faɗi wani haddi da za a yi wa mutum a nan duniya, cewa kamar yadda aka ce in mutum ya yi ƙazafi a yi masa bulala 80 idan bai kawo shaidu ba. To ita isha'atul fahisha Allah bai faɗi wani haddi da za a yi wa mutum a nan ba. Saboda mai? Saboda isha'atul fahisha wani abu ne wanda yake ba ya da zabit, ba wani abu ne da za a iya masa wata ka'ida guda ɗaya. Me yasa? Saboda isha'atul fahisha hawa hawa ne, hawa hawa ne. Akwai wanda yake mai muni, akwai wanda yake ƙasa da haka, akwai wanda yake tsaka-tsaki. Saboda haka ba za ka iya yi masa wani abu ƙa'ida guda ɗaya ka ce wannan isha'atul fahisha ita ce wanda za a yi wa haddi, wannan ba za a yi mata haddi ba. Akwai wanda zai yi isha'atul fahisha ta zina ko ta manyan laifuffuka, sata, kisa, shan giya da sauransu. Kaga waɗannan manyan laifuffuka ne. Allah subhanahu wataala ya sanya ma waɗanda suke waɗannan laifuffukan haddi, amma yaɗa su laifi ne babba. Ubangiji subhanahu wataala bai sanya masa haddi ba, sai dai idan mutum ƙazafi yayi ma wani, to a nan ne aka sanya haddin ƙazafi. Amma ita isha'atul fahisha a karan kanta, saboda ba wani abu ne da yanzabit da zaka yi masa wata ka'ida da duka wani nau'i na isha'atul fahisha zaka sa shi ciki, sai ya zanto ba a yi mata wani haddi ba. Sannan takan zama babba, takan zama karama. Wata isha'atul fahisha din a iya dan majalisi za a yi shi, wani kuma a cikin gari, wani kuma a duk duniya za ta yadu. Saboda wani in ya tashi iya wasu mutane ne kawai zai gayawa, wani kuma in ya tashi iya unguwarsu ne, wani kuma garin gaba ɗaya za ta karaɗe. Wani ta shafi wani mutum ne wanda yake da daraja, yake da tasiri a cikin al'umma, wani kuma za ta shafi mutum ne wanda yake gama gari, bai da wannan tasirin a cikin al'umma. Saboda haka takhtalif, tana sassaɓawa daga wannan zuwa wannan. Saboda haka ba wani abu ne guda ɗaya da za a iya cewa idan an yi shi an yi masa haddi. To amma ana iya gane nau'in girmanta da rashin girmanta idan aka yi lura da ita kanta alfasha ɗin. Akwai abin da za a yi, abin nan, akwai wanda za a yi isha'asta, za a yaɗa ta, kuma ya zanto an fito ƙarara lokacin da ake yaɗa ta ɗin, wato isha'atul fahisha bi uslubin sarih, da wani salo wanda yake baro-baro, kowa ya gani ya san wani abu ne mummuna ake nunawa, ba wani abu ake sa shi a cikin wani salo dunkulalle ko ɓoyayye wanda ba kowa ne zai gane ba. Wanda za a fito ƙarara a faɗa ko a fito ƙarara a nuna. Kaga wannan Isha'atul fahisha ce martaba wacce take ta ƙololuwa, ta ƙololuwa. Wani abin ya saba wa fitra ma, ya saba wa fitra, halitta ta ɗan adam, kyawar halitta da Allah ya wa ɗan adam, kama abin da ya shafi luwaɗi, abin da ya shafi maɗigo, abin da ya shafi zinal maharib, wato ƴan uwa wanda suke da ƴan uwantaka ta jini kuma a samu zina a tsakankaninsu. Kaga wannan laifuka ne wanda suke sun saba wa fitra ma ta ɗan adam, sun saba wa asalin halitta da Allah subhanahu wataala yawa. Akwai wanda yake ya dace da fitra, amma kuma ta wani ɓangaren bai dace ba, amma abin da ya shafi zina tsakanin waɗanda suke jinsai ne, mace da namiji wanda ba ƴan uwa ba, ya saba wa fitra ta ɓangaren saba wa shari'a, amma kuma bai saba wa fitra ba saboda a wata halitta ce daman haka Allah subhanahu wataala ya ɗan adam, ya yi jinsin ɗan adam namiji da mace. To kaga isha'atul fahisha wacce take da salo baro-baro, babu shakka ba za ka daidaita ta da wacce take kinaya ce ba. Wato ana yin shi a cikin wani salo da ba kowa ne yake iya gane abin da ake saƙon da ake so a isar ba, amma kuma ga wanda zai gane, zai gane cewa wannan abin da ake isarwa ba mai kyau ba ne. To kaga mataki mataki ne. Akwai wanda zai yi isha'atul fahisha, abin da zai yi yaɗa alfasha ne, amma da wani abu da Allah ya halatta masa. Wato yi da matarsa misali, matarsa Allah ya halatta masa ita, amma da ya halatta masa ita bai halatta masa ya zo cikin jama'a yana yin wasu abubuwa na batsa ba, yana yin wasu abubuwa na rashin kunya da ita a gaban jama'a. To kaga wannan isha'atul fahisha ne, amma da abin da Allah ya halatta masa. To amma a da ya halatta masa yayi masa hudud, ba cikin jama'a ba. To kaga wannan ita ma isha'atul fahisha ce, yaɗa mummunan abu ne, yaɗa badala ne, yaɗa ainihin mummunan aiki ne a cikin al'umma, wanda yanzu yana nema ya zama ruwan dare, ruwan dare. Gasga cewa a wajen bukukuwa da ango da amarya shaɓa ado shigo cikin bainar jama'a, maza da mata zo suna rungumar juna. Wannan isha'atul fahisha ne, isha'atul fahisha ne. Ko da an ɗaura aure tana nan matarsa ce, mijinta ne shi, bai halatta yin wannan a cikin jama'a ba. Saboda haka in suka yi haka sun shiga cikin wannan narko da Allah subhanahu wataala ya ce duk mai yin wannan yana da sakamakon azaba mai raɗaɗi. Saboda haka ko da Allah ya halatta musu, amma ba a irin wannan yanayin ba, ba irin wannan yanayin ba, ba duka abin da Allah ya halatta ya halatta a yi shi a bainar jama'a ba. Kuma ai wannan kamar saƙo suke bayarwa, saƙo ne suke bayarwa na su koya ma wasu, wani kuma zai zo watakila da wanda ba matarsa bai yi shi ma saboda ya nuna wa duniya. Sannan kuma zai sanya a riƙa ɗaukan abin ba komai ba, a daina jin ma nauyin abin a cikin zuciya, dan an ga wasu suna yi ba za a ɗauka wani abu suke yi mara kyau ba, saboda an ido ya saba gani a bainar jama'a ana yi. Saboda duk wannan nau'i ne na isha'atul fahisha fil ladina amanu. Sannan aka dubi miqdarin yadda kuma aka yada ta. Wani zai yada ta iya dan tsukukin watakila wani dan majalisar su ko kuma a cikin wani group din su, iya nan zai yada abin. Wani kuma zai yada ta a cikin garin su, wani kuma zai yada ta ne gaba ta a cikin ƙasar, wani kuma duk duniya ma. Haka kowanne gwargwadon yadda ya yada ta, gwargwadon yadda laifinsa zai kasance a gaban Allah subhanahu wataala. Musamman ma a yanzu da kafofin sadarwar nan suke taimakawa wajen yaduwar abu cikin gaggawa, cikin gaggawa, a ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ga miliyoyin mutane sun kai ga wato isa ga wannan abin da shi wannan shi ya yada cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka duk wanda yana daga cikin isha'atul fahisha fil ladina amanu. Sannan da inda za a yi isha'atul fahisha din shi kansa ba ɗaya ba ne da wanda zai yi a garinsu ko a ƙauyensu da wanda zai je guri mai tsarki ya je ya anan. Wanda zai isha'atul fahisha a Makka ko a Madina misali, ba zai tashi shaidancinsa ba sai ya je Makka ko sai ya je Madina. Sannan ne a nan ne zai yi taɓararsa, Zai riƙa nuna fitsararsa. To babu shakka shi kuma laifinsa a nan sai ya fi na wanda zai yi a wani wurin da bai kai waɗannan wurin daraja ba, da wanda zai isha'atul fahisha fil masajid, a masallatai, wuraren da aka keɓe don ibada, ya zo yana yin wasu abubuwa wanda suke marasa kyau a gurin. To saboda haka za mu ga isha'atul fahisha wani abu ne wanda yake da faɗin gaske, sannan mataki-mataki ne, hawa-hawa ne, ba zai zama hawa iri ɗaya ba. To duk wannan shi yasa Ubangiji subhanahu wataala bai sanya mata wani haddi guda ɗaya ba, aka ce ga wanda aka samu ya yi iri kaza to a kama shi a yi masa bulala ko a yi masa wani abu. Abin yana komawa ne zuwa ga alƙali. Duk wanda aka samu da irin wannan laifi, to akwai babin da ake kira babu ta'zir, shine horo. Idan aka samu mutum da irin wannan laifin, a kai shi gaban alƙali, shi kuma alƙali zai duba ya ga matakin abin da ya yi, girman abin da ya yi da munin abin da ya iya, matakin abin nasu gwargwadon kuma horon da zai masa. Babin ta'zir yana da faɗin gaske, musamman a wajen Malikiya suna kai shi har zuwa ga kisa ma. Alƙali zai iya ga ɓarnar da mutum ya zo da ita ta kai ma a yi masa hukuncin kisa, ya kashe shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shi Allah shine yake sane da dukkan abin da ba ku sani ba na maslahohinku. Duk wani abu da ya kawo muku maslaha ce gare ku, shi ya sani, ku ba ku sani ba. Ya ce walaula fadlullahi alaikum.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahmarsa, wa anna Allah ra'ufur rahim, kuma lalle Allah mai yawan tausayi ne, mai yawan jin kai. Wato ba dan falalar Allah da rahamarsa ba, da kasancewarsa gare ku mai yawan tausayi, mai yawan jin kai, da ya gaggauto muku da uquba cikin abin da kuka yi kutse na yi wa Nana Aisha ƙazafi ko kuma yaɗa ƙazafin da aka yi mata. Ubangiji saboda rahamarsa ya zanto bai gaggauto muku da uqubarsa ba, ya ɗaga wa muminai kafa waɗanda suka fada cikin wannan abin, Allah ya ba su jinkiri har suka tuba, Ubangiji kuma ya karɓi tubansu. To a yadda hadisin da Aisha ya bayanin ayoyin da suka sauka bayan an yi wa Nana Aisha ƙazafi, hadisin da ya nuna da ya wannan bayanin ya ce ayoyi 10. To waɗanda nan ne cikon ayoyi 10. Idan muka duba za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin waɗannan ayoyi 10 ya shimfiɗa abubuwan da suka shafi tarbiyya bayan wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sannan kuma ya bayyana mana yadda mutane suka kasance a zamanin da abin ya faru, yaya al'umma ta kasance a lokacin. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana a cikin bayanan da muka karanta mutane sun kasu gida huɗu a wannan lokacin. Akwai muminai waɗanda suna jin labarin ba su yi wata wata ba suka ƙaryata labarin. Suna jin an faɗa an ce Aisha radiyallahu ta'ala anha an same ta da laifi kaza da kaza da kaza, suka ce ƙarya ne, suka ce haza ifkun mubin, wannan ƙage ne mabayyani. Waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi ba, waɗanda suka ƙaryata suka ce ƙage ne. Daga cikinsu akwai manya-manyan zaɓaɓɓun sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama masu falala da gaske, irin su Umar, Uthman, Ali ibn Abi Talib, irin su Abu Ayyub al-Ansari da Ummu Ayyub da Usama ibn Zaid da Ummu Mistah da Barira da Ummu Ayman, da duka a cikin labarin da muka karanta dukansu za mu ga cewa sun wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha, ba su yarda da abin da aka tuhume ta da shi ba. To wannan su ne kaso na farko. Kaso na biyu, wanda su ne suka fi yawa, su ne wanda suka kame bakinsu, ba su ce komai ba, su ba su fito suna cewa ƙarya ba ne, sannan ba su fito suka gaskata ba, wanda su suka fi yawa, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cikinsu.
Suna jiran su ji mai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hukunci da shi. Wannan ta sa su ma suka ja baki, suka yi shiru. Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi." Ya ku da suka yi imani, kakku wuce gaban Allah da manzansa, kakku wuce gaban Allah da manzansa, wato kakku yi gaban kanku. Allah yana hana muminai da kada su yi gaban kansu. To taƙila wannan rashin jin komai daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan matsalar shi yasa da yawa daga cikin muminai sai suka yi shiru, ba su ce komai ba, suka kame bakinsu. Kaso na uku su ne ‘yan kaɗan waɗanda aka samu cikin muminai, sahabbai muminai, waɗanda suka ɗan wato su ma suka riƙa yaɗa labarin, suka kutsa cikin yaɗa labarin, wato aka ji labarin ya fita daga bakinsu. Su ne Hassan ibn Thabit, duk da cewa shi yana cewa bai yi ba, da Mistah ibn Uthatha da Hamnatu bintu Jahsh. Waɗannan su uku su ne wanda aka samu cewa an ji labarin daga bakinsu, sun faɗa, sun furta. To wannan su kuma aka yi musu haddi, bayan ayoyi sun sauka aka wanke su, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu abin da suka yi na laifi, wanda su ne Allah subhanahu wata'ala ya ishara a kansu, ya ce: "Idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim." Su ne wanda Allah ya magana a kansu, wanda suke ta bayayyeniyar wannan labari da harsunansu, suna faɗar abin da ba su da ilimi a kansa, abin da ba su sani ba suna faɗarsu da bakunansu. Sai kaso na huɗu su ne munafukai. Su ne munafukai wanda yake kan gaba a cikinsu shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shine ya kitsa labarin, shine kirkiro labarin, kuma daga wajensa ne aka ji labarin, kuma ya riƙa tara mutane yana gaya musu, ya tara iyalansa da 'yan uwansa da mutanensa munafukai, yana ba su labarin domin su je su ci gaba da yaɗawa. To waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu azabar, wato alkawarin narkon azaba, tun daga kan shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ɗin shi kansa. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim." Sannan su kuma waɗancan da suka kutsa cikin maganar munafukai suka dinga yaɗa ta, su ma Allah subhanahu wataala ya ce: "Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim", wanda ayar tana tafi nan gaba. Su ne kuma akan gaba shiga ƙarƙashin wannan ayar ta "Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah". Su ne akan gaba wajen shiga ƙarƙashin wannan ayar, saboda su suka ƙirƙiro mummunan labarin suka riƙa yaɗa shi. To amma waɗanne dalili ne ya sa munafukai suka ƙirƙiri irin wannan labari suka yaɗa shi dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalin gidansa? Dalilan ba su wuce na farko su ga cewa sun ruguza addini ba, buƙatar ruguza addini ta hanyar ruguza masu addinin, wanda kuma yake a ƙololuwan masu addini shine ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To me za su yi? Su ɓata masa suna, su shawwaha masa surarsa, zamana ana yi masa wani gani mara kyau. To shine bari su taɓa iyalansa. In suka taɓa iyalansa, shikenan sun ɓata hotonsa a idon mutane, sannan kuma wannan zai iya kawo ma rigingimu da fitintunu a cikin mabiyansa, zakansa zai rarrabu, daga nan mutuncinsa ya zube, a daina ganin mutuncinsa, a daina ganin mutuncin gidansa. Wannan shine hadafinsu. Kaga daga lokacin addinin ya rushe. Hadafinsu na farko kenan shine isqatu din, su ga cewa sun rusa addini. Saboda galibi duka wani yunkuri na sukan waɗanda suke masu addini ko waɗanda suke masu karantar da addini, wannan babban hadafi ne, babban hadafinsa shine rusa addinin kansa. Saboda in ya zanto mai masu karantar da addinin suka zanto ba su da mutunci a idan jama'a, to kaga addinin ma ba shi da mutunci. Saboda gurinsa ake jin addinin, gurinsa ake jin Allah ya ce, Annabi ya ce. To aka zubar musu da mutunci a idan jama'a, aka cire girmansu daga zukata, To kaga shikenan addinin ba to gurin wa za a je a koye shi? Su ne da masu koyar da shi. To shi yasa za ka ga cewa duk waɗanda suke ƙoƙarin rusa addini sukan biyo ta wannan hanyar, ta hanyar a soki, a riƙa wato ƙoƙarin fito da illar waɗanda suke masu ɗauke da karantarwar addinin, su ne malamai masu da'awa, ta ƙoƙarin a fito da aibubbukansu. Duk da aka samu wani ɗan laifi sai a ɗauko shi, wani abu ma ba laifi ba ne sai a mai da shi laifi. Wani abu ne wanda yake mubah, kowa ma yana yi, amma suna su ya zama laifi, sai a mai da shi laifi ƙarfi da yaji. Wani kuma abu ne na laifi wanda za a iya samun shi tare da ɗan adam, tunda malamai ba ci akai ma'asumai ba ne. Daga shi na cikin sahabbai an samu wasu wanda suka har ma wanda ya je yaƙin Badar, amma an same shi da laifi kuma a yi masa hukuncin laifinsa. Wannan bai zuba masa darajar da Allah ya bashi na zamantowarsa ya je yaƙin Badar ba, kamar yadda za mu gani nan gaba, za mu yi tsokaci akan wannan. To amma sai a mai da abin babba, kuma wannan abin sai ya shafi duk wani mai irin aikinsa, ba wai zai tsaya a kansa ba shi wannan da ake taya buɗi ɗinsa, a'a, duk wani mai irin abin nan ce to kaga haka malaman nan suke, haka malaman nan suke, haka da irin wannan siga, ai abin da ai malaman nan da haka suke, da haka suke, shikenan. To da zarar aka rusa waɗannan waɗanda su ne masu karantar da addinin, to kaga addinin gaba ɗaya an masa illa, an masa illa, tunda babu kuma wanda zai karantar da shi. Shi wannan mai sukar nasu dama shi ba shi ne mai karantarwa ba, ko bai san ma addini ba bare ya karantar da shi. To wannan shine hadafi, sababi na farko, maradul qulub, cutar da take cikin zukatansu. Munafikai zuciyarsu cike take da cuta, kamar da ce fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada. Akwai cuta a cikin zuciyarsu. Wannan cutar ba ta ba su zauna haka ba, kullun za ta sa musu tunanin ya za su yi barna, ya kuma za su yaɗa barna, ya za su yi izgili da masu addini, ya za su yi izgili da shi kansa addinin, ya za su ba da wani goyon baya da wata gudunmawa ga maƙiya addinin Allah ta yadda za su yi nasara. To wannan ta sa suka ga cewa ga wata dama, bari su ƙirƙiro wata ƙarya da za su liƙa wa matar Annabi sallallahu alaihi wasallama na Aisha, sannan su yaɗa ƙaryar a cikin garin Madina gaba ɗaya. Saboda haka wannan cutar da take cikin zukatansu ta taimaka wajen su ƙirƙiro wannan ƙaryar su yaɗa ta a cikin garin Madina. Sannan abu na uku, at-ta'amur alal muslimin, wato ƙulle-ƙulle, mugun ƙulli da suke wa musulmi, mugun shiri da suke wa musulmi, da yadda suke haɗa kai su taimaka wa junansu wajen ya za su cutar da musulmi. Wannan ɗabi'a ce ta munafukai a kowane lokaci. Za su haɗa kansu, amma ta yaya haɗin kan zai taimaka wajen wato cutar da musulmi. Wannan yana daga cikin abin da ya sa wannan ƙagen cikin ƙanƙanin lokaci suka yi ta yaɗa shi, duk ya game garin Madina gaba ɗaya, domin wannan shi zai taimaka wa maƙiya musulunci, su kuma su samu abin da za su yaƙi musuluncin da shi. To Yahudawa da mushrikai da ake zaune da su a cikin garin Madina a lokacin, abin da zai taimake su su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam sun da sun kasa gaba da gaba da shi. To wannan ƙaryar da munafukan za su ɗauko za su taimaka musu, wanda daman suna nuna musu cewa ai tare muke. Idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sun tare da haɗu da muminai za su rungume su ce ai duk tare muke, duk mu ma mun yi imani, mu ma muminai ne kamar ku. Amma da sun koma wajen Yahudawa, su ne shayatinihim din Yahudawa, qalu inna ma'akum, ai fa mu tare da ku muke, kar ku zaci kuna ganin mu a masallaci ko a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama ku ɗauka mu mun yarda da shi. A'a, mu muna tare da ku, kawai muna musu izgili ne, wasa muke da hankalinsu, ba su gane ba ne. To saboda haka yana daga cikin asbab, sababba na su ƙagi wannan ƙaryar su liƙa ta ga matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine yadda za su shirya wani abin da zai taimaka maƙiya addinin Allah a wannan lokaci, Yahudawa da mushrikai, domin su yi galaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yadda wata fitina a cikin sahabbai. Sannan sababi na huɗu, alhasad, hasada, hasada da ƙullata. Kamar yadda muka faɗa a farko-farkon bayanin kissar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daidai lokacin da ya hijira, ya zo ya samu ana shirya za a yi masa naɗi, za a yi masa sarauta ta mutanen Madina.
Ɗan ƙabilar Khazraj ne, saboda haka suna ƙoƙarin su bashi shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam na yiwo hijira, shikenan duka sai kowa ya tattare aka koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce shine shugaba. Wannan mukamin da yayi tunanin zai samu, zan so bai same shi ba. Tun daga lokacin abin yake damun shi a zuciyarsa, abin yake damun shi a zuciyarsa. Shi yasa wato ƙwallafa wa mutum ya ƙwallafa wa zuciyarsa san shugabanci yana da haɗari. Mutum ya ƙwallafa wa ransa shi dole sai ya zama kaza, saboda haka yi ta bin hanyoyi ya zai yi sai ya samu kaza, sai ya samu kaza, yana da haɗarin gaske. Saboda idan wani abu ne da ya shafi addini, to mutum zai dawo kuma yana yi wa addinin zagon ƙasa, yayin da ya ga cewa ba zai samu abin da yake so ba sai ya haɗa da wasu ƙarerai, ya haɗa da wasu falololi na ƙarya. To shi kuma lokacin zai shiga ƙirƙire-ƙirƙiren abin da zai bashi wani matsayi a cikin addinin ta kowane hali. In kuma harka ce ta shugabancin duniya, zai ƙoƙarin abokan hamayyarsa ya zai yi musu ƙazafi, ya zai musu ƙarya, ya shi zai yi wa mutanensa ƙarya su yarda da shi don su ba shi wannan matsayin. To wannan shine ya kai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya baro. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya sa wa zuciyarsa cewa za a yi masa naɗin sarauta, sai kuma gashi an fasa yi masa naɗin sarauta saboda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ya sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙahon zuƙa, zamana duk inda ya zauna banda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin sa ba abin da yake yi, banda bakar magana ba abin da yake, banda izgili da ba'a ba abin da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi duk ya san wannan, amma ya ƙyale shi, a ƙyale shi saboda maslahar zamantakewa, saboda maslahar al'ummarsa, kuma saboda ya nuna wa shugabanni yadda ake shugabanci. Wani abun ba dan ka ba wai dan baka sani ba, a ka sani ana yi maka wani abin da yake cutarwa ne gare ka, amma rashin yin wani ɗaukan wani mataki na gaggawa shine maslaha, shine maslaha. To sai kai haƙuri, sai ga cewa kuma wannan ya ba da ɗa mai ido. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da shi. To zawaka lokacin da ya gana na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zo da ita da wannan Safwan ibn Mu'attal a cikin wannan yanayi, yana janye da abin hawanta, sai ya ce to ga wata dama ta samu, ba zai batta ta wuce a haka ba. Saboda haka sai ya fara kuskus a lokacin, ya fara kitsa wannan labarin dan ya huce haushin da yake zuciyarsa, ya ga kuma watakila zai iya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam illa ya sa jama'a duk su guje su barsa. To wani abu da munafukai suka yi na kirkiro wannan labarin na ƙarya, su yaɗa shi kuma su yi ta baza shi, su yi ta kwaza shi, suna da manufofi, ba haka kawai yasa suke yi ba, suna da manufofi. Manufa ta farko shine su sa wa muminai shakka a zuciyarsu da abin da bai zama abin shakka ba, abin da ba za a yi shakka a kansa ba. Duk wanda ya ga yadda Safwan ibn al-Mu'attal da Nana Aisha suka zo, ai wani yanayi ne da babu wani abin da zai sa maka wata shakka a ciki, kamar yadda muka yi bayani a baya. Ba ta yadda za a yi masu laifi su taho a haka, dole sai sun yadda za su ɓoye kansu. Amma duk da wannan ya so ya yi amfani da wannan ya jefa shakka a cikin lamarin iyalin Annabi sallallahu alaihi wa sallama don ya cutar da shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wannan manufa ta farko kenan. Manufa ta biyu kuma ya hana mutane, ya toshe wa mutane hanyar alheri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Annabi ya zo da alheri, yake so yaya zai ya toshe wa mutane wannan alherin da ya zo da su ta ɓangaren waɗanda za su shigo musulunci. Duk wanda zai shigo musulunci zai shigo musulunci ne saboda abin da ya gani a cikin musulunci na kamalar tauhidi da kamalar tashri' da kamalar akhlaq, kamalar tauhid wa kamalar tashri' wal akhlaq. Ya ga kamala a cikin tauhidi, ya ga inda ake tsantsanta bauta, wato tsantsanta tauhidin Ubangiji, ya ga addinin da ake bawa Allah subhanahu wataala haƙƙinsa yadda ya dace, ya ga addinin da yake da dokoki wanda suke kama hankali, dokokin da suke cike da maslaha, ya ga addinin da yake da kyawawan ɗabi'u, da yake karantar da kyawawan ɗabi'u. Saboda haka wannan shi zai ba shi sha'awa ya ji cewa bare ya kama wannan addinin. Ya dubi masu addinin, ya ga mutane ne waɗanda suke da kamala, suke da mutunci, suka san ya kamata, suke tsare mutuncinsu a zahiri da baɗini, duk ya ga wannan. To idan ya zo zai shiga, aka ce masa ai shi kansa annabin wanda yake aure ga matsayinta, wanda yake aure ga yadda take. To kaga tun daga lokacin Zai ji cewa kai, wani irin addini ne, jagoran addinin ma ga yadda matarsa take, wani irin tsarki zan samu a cikin addinin? Ba zan same shi ba. Wannan sai ya sa ya ja da baya. To wannan yana daga cikin manufofin waɗannan munafukai wajen ƙirƙiro wannan abin, su toshe mutane, su toshe wa mutane hanyar alkhairin da Annabi ya zo da ita. Sannan waɗanda suke cikin musuluncin kuma, wanda musuluncin bai gama zama a zuciyarsa ba daram, wanda musuluncin yanzu da ya shige shi, musuluncin bai riga ya yi ƙarfi a cikin zuciyarsa ba, to shi ma da zarar ya ji wancan jita-jita sai ya fara yadda da maganganun da ake faɗa game da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kuma sai ya taɓa siƙar da yake da ita, yardar da yake da ita a cikin zuciyarsa game da ismar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi dai a wurin musulmi ma'asumi ne, wanda Allah subhanahu wata'ala ya katange ne, ya katange shi daga dukkan wani rabo na shedan. Babu wani rabo na shedan da yake samu a jiki, babu wani rabo da shedan yake samu a jikinsa. To kuma duk abubuwan da yake yi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba shi kariya daga wajensa. To idan aka ce gashi yanzu matarsa ga halin da take, kuma ita ce ya fi so, kuma ya ci gashi ya ci gaba da zama da ita, bai ɗauki wani mataki ba, wannan zai nuna cewa anya yadda ake faɗa game da annabin nan ma haka ne, anya shi ma kuwa ba kaza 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 ba. Shikenan sai ya ridda, sai ya ridda ba musulunci. Buƙatar munafikai ta samu. Saboda haka wannan yana daga cikin manufofin munafikai na wannan ƙire. Sannan manufa ta uku ta ce wanda wannan ayar ta yi mana magana, isha'atul fahisha, isha'atul fahishatu fil ladina amanu, a yada barna da alfasha a cikin muminai, da zanto muminai sun saba jin wani abin da yake mara kyau, a ce yau gashi a can, gobe jibi a can, jibi a can, a ce har ma abin ya tsallaka zuwa ga gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To kaga daga lokacin sai mutane suka ɗaukan to abin ma ba wani babban laifi ba ne ma can yadda mu muke zato, tun daga shi ma har gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ana samun abin. Saboda haka sai shikenan sai shedan ya amfani da wannan damar, shikenan sai alfashar ta yadu a cikin mu'mini. To wannan buƙatar su ta biya. Wannan ita ma tana daga cikin miyagun manufofinsu. Sannan daga cikin miyagun manufarsu shine su ga sun ya galgala al'ummar musulmi, saboda haɗin kan al'ummar musulmi da fahimtar juna da take tsakaninsu, da yadda musulunci ya zo ya mai da su abu ɗaya, wanda da can suna zaman doya da manja, ana zama ba ga miciji, ana zaman faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe. Musulunci ya zo ya mai da su suka zanto kamar jiki ɗaya, suka zanto al'umma ɗaya. To yana daga cikin abin da munafukai yake damunsu, ya za su yi su ga cewa wannan wahda, haɗin kai da musulmi suke da shi, ya za su wargaza shi. To ta hanyar ƙirƙiro wannan labarin su yaɗa shi a cikin mu'mini, a samu rabuwar kai, ta haka ne za su kawo rigingimu a cikin mu'mini. Kuma mun gani kamar yadda ya zo a cikin ƙissar, mun ga yadda aka kusa samun irin wannan baraka din lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar ɗaukan mataki akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Mun ga abin da ya faru tsakanin Sa'ad ibn Mu'adh da Sa'ad ibn Ubada da Usaid ibn Hudayr da sauran wasu da suke gurin, har ma aka kusa a yaƙi ya barke a tsakaninsu. Ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar su ba, yana tare da su, ya shawo kan matsalar. To duk wanda yana daga cikin manufofi na su munafikai na yadda za su ga cewa sun rusa wannan gini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya haɗa harsashinsa. Kuma wannan shine aikin su a kowane lokaci. Shi yasa suke samun haɗin kai daga waɗanda suke makiya addinin musulunci na waje. Su waɗannan suna ciki, su kuma na waje. To na wajen suna samun haɗin kai ƙwarai da gaske daga na ciki ɗin. Bahaushe yana cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga.
Galibi idan al'ummar musulmi tana dunkule, tana da ƙarfinta guri guda, tana kuma kan tsarin Allah, to zai wahala wani ya zo ya iya cin nasara a kanta. Mun gani yadda musulmi suka fara masu rauni a Maka, a cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi izza ta same su, sai gashi gaba ɗaya Jaziratul Arab duk sun koma ƙarƙashin abin nan gudanarwar musulmi bisa jagorancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da suka biyo baya, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Me ya ba su wannan? Shine imanin da suka riƙe da tsayawa akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi. To an ana son a ga an raba su da wannan, to shine a zo a raba su da shi musulunci, a shigo musu da wasu wanda za su kawo musu wasu abubuwa sababbi, su raba su da asalin musulunci. To da zarar suka rarrabu, to shikenan rauni za su yi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Da zarar kuka shiga rigingimu a tsakaninku, to shikenan za ku yi rauni. Kwarjinin da kuke da shi kuma yadda ake tsoron ku sai ya tafi, sai a daina tsoron ku. Saboda haka al'ummar musulmi ba su yi rauni ba sai da suka saki musulunci, suka koma kowa ya kama wani abu daban ya riƙe. Musulunci ya koma kawai al'ada ce a gunsa, ba addini ba. Baya jinsa cewa addini ne da yake ganin cewa wani abu yake yi da Allah subhanahu wataala ya ce yayi, kuma abin da ya zo duniya kenan saboda shi, ya daina jin wannan. Saboda haka ya ɗauke shi al'ada ce, kamar yadda yake sa rigarsa, hularsa, takalminsa, da irin yadda yake na yanayin gina gidansa inda ake a garinsu haka yake, shi kenan haka ya ɗauki addinin. To sai aka samu sauƙi wajen a ruguza su. Za abin da yake faruwa ai duka abu ne wanda ya ɗauko wato ya biyo tsawon tarihi, abin da yanzu muke gani na rauni da musulmi suke ciki. Lokacin da aka karya daular Farisawa, musulmi suna murna. Sayyidina Umar yake ce musu, Allah ya ɗaukaka ku da musulunci ne, duk sanda kuka nemi ɗaukaka a ƙarƙashin wani abu ba musulunci ba, Allah zai kaskanta ku. Haka Sayyidina Umar ya gaya wa sahabbai a lokacin suna murna sun karya daular Farisanci, Farisa. Wancan kamar yanzu ne a ce an karya Amerikawa, daular Amerika. Saboda haka suna murna abinda ba su taɓa yin mafarkinsa ba. To shi ne yake jan gargaɗinsu, ke ce Allah subhanahu wa ta'ala, Allah a'azzana bil Islam fa mahma ibtaghayna al-izzata fi ghayrihi adallana Allah. Da musulunci Allah ya ɗaukaka mu, cewa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Da wannan imani Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu nasara. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To in muka ce za mu tafi neman izza a gurin wani, ayabtaguna indahum al'izza fa inna al'izzata lillahi jami'a. Za mu gurin wani za mu je mu nemi ɗaukaka da girma, to shikenan sai kuma Allah ya kaskantar da mu. Kuma za a yi nasara a kanmu ba sai an biyo da ta cikin 'yan cikin gida, sai an yi amfani da su, sai an samu waɗanda za su ba da kai gori ya hau. To a lokacin ne na waje su kuma za su samu ƙofa, na waje za su samu ƙofa. Daga zarar kuma suka shigo, to shikenan za su yi rugurugu da ku, ba wanda za su ƙyale, babu wanda za su ƙyale. Yanzu abin da yake faruwa, na san duk ‘yan uwa ana bibiya, ana jin irin wannan yaƙi da yake ta faruwa. Na fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen sa cikin nasara da izza ta musulmi. Yanzu abin da yake faruwa tun daga lokacin da yaƙin ya fara zuwa yanzu, alamar cewa su Isra'ila, wato Yahudawa da masu goya musu baya, suna samun wata nasara. Ba wai nasarar sun kashewa da sun kashewa da ba, ba wannan ita ce nasarar da mu muke ganin suna samu ba. Nasarar da suke so su hargitsa Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Hargitsa Gabas Tsakiya shine waɗannan mutanen ƙasar Iran da suka yi amfani da su a baya wajen rusa sauran ƙasashen musulmi, game da muka faɗa wancan bayanin. Suka yi amfani da wannan ƙasar wajen su rusa Iraki, su rusa Afghanistan, su rusa ina ne, su rusa ina ne. Yanzu kuma suke ganin aikin nasu ya kamata ya canza salo. To yanzu kaga tun da aka fara makaman da Iran take harbawa ƙasashen musulmi, ƙasashen Larabawa, kusan makaman sun ninka wanda ta harba Isra'ila. Larabawan nan tun lokacin da abin ya taso su suke ta kai kawo kan cewa kada a yi yaƙin nan, ba sa son shi. Kamar yadda nace, yaƙin nan su za su fara cutuwa kafin ma wani.
Kafin wani a duniya ya cutu, su za su cutu, su suke makotaka da wannan ƙasar. Ƙasa ce kuma babba, ba ƙarama ba. Saboda haka ba abin da ba su yi ba. Ministan harkokin ƙasar Saudiya fitowa ya ce ba za mu taɓa yarda a yi amfani da sararin samaniyar ba a kai wa Iran hari. Abin da ya faɗa kenan. Kuma ba wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashen da aka yi amfani da ƙasar wajen kai hari, babu. Kaga ba dalilin kuma da zai sa ita ci gaba da kai musu hare-hare. Yanzu ina fito wannan na ga cewa sun kai ma hari Turkiya. Ka duba ita ma Turkiya sun jefa mata makamin abin da missile. Turkiya nan tana ɗaya daga cikin ƙasashen manyan ƙasashen musulmi da muke ganin cewa duk irin yadda dai suke da wasu abubuwan su, muna ganin cewa har zuwa yanzu suna da amfani sosai, don suna daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfi sosai. Ƙarfinta ya fi na Iran. Ƙarfin Turkiya ba za ka haɗa shi da Iran ba. Kuma suna nuna tausayawa game da abin da yake faruwa. To su ma yau an jefa musu, an je su ma Iran ɗin ta jefa musu missile. Me yake faruwa? Ko dai rikicewa gaba ɗaya ƙasar ta yi, ya zama na sojojin kawai ko daga ko ina kawai kowa yana yin abin da ya ga dama, ko ku a'a suna yin haka ne don suna ganin kamar in suka yi haka za a ce to lalle lalle a zo a dakata yaƙi. Wannan abin baya cutar da Amerika, baya cutar da Isra'ila. Ita Isra'ila ma haka take so, haka take so ku jajjefa wa maƙotanku makamai, su ma su hasala, wataƙila su ma su ce za su mai da martani kamar yadda Qatar ta fara. To shikenan Isra'ila ta samu waɗanda za su taya ta yaƙi. Ina riba a nan? Babu ita, babu ita. Saboda haka tausayin da za ku ke samu daga 'yan ƙasashen nan cewa ana tausayawa, cewa ga wani babban azzalimi yana zaluntar, to shikenan yanzu ya tafi, tunda kuma kuna kan mai uwa da wabi a ƙasashen su. Ku ce kuna harban wasu abubuwa na maslahohin Amerika a gurin, duk wannan magana ce. Saboda ba daga wannan gurin ake kawo muku hare-hare ba. Ba wani harbi da aka yi da ƙasar Saudiya ya tafi Iran, babu. Ba a yi amfani da air space ɗin Saudiya aka kai hari ba. Me yasa za a jefa wa Aramco makami? Me yasa za a jefa wa kamfanin man su makami? Kaga wani abu ne na tsokana a tunzuro su ma su ce bari to su ma su ɗau matakin kare kansu. Kuma dole ne su ɗau matakin kare kansu, ba za su zauna ta harbo musu abin nan ba. An harba airport. Me ya alaƙar airport da maslahar Amerika? Duka wasu gine-gine da suke ƙasashen nan ba da kuɗin Amerika aka yi su ba, da kuɗin ƙasashen aka yi. In kuma kuka rusa kuka lalata, da kuɗin ƙasashen da za a sake gyarawa. Amerika ko gezau ta zo da manya-manyan jirage, me ya hana ku jiragen ruwa? Me ya hana ku za ku sa ƙarfinku akan jiragen ba, ko ku yi ta harba Isra'ila? Ai ta fi jin cewa an harba Isra'ila ta fi jin haushi akan ku harba a wata ƙasar Larabawa. To amma wannan abu ne da daman su waɗanda suka fara yaƙin abin da suke so kenan, gurin ya hargitse, al'ummar ta rikice, shikenan Isra'ila kuma ta samu abin da take so. Nan gaba ya zanto Isra'ila ita kaɗai ce mai ƙarfi, sai abin da ta ga dama. Duk sauran ƙasashen musulmi an ya galgala su, an kacalcala su, an rugurguza su. Muna fatan Allah subhanahu wataala kai ba su wannan nasara. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya dukkan wani abin da zai taso mana, ya ɓata mana rai, ya zama mana alkhairi nan gaba. Allah ya sanya ya zama mana alkhairi nan gaba, kamar yadda ya ce, "La tahsabuhu sharran lakum, bal huwa khairun lakum." Abinda muke fata mu gani kenan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.